Tun bayan da ɗan wasan Manchester City Rodri ya lashe kyautar Ballon d'Or na wannan shekarar da muke ciki, shekarar 2024, inda ya doke Jude Bellingham da kuma Vinicius Junior da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Har yanzu Manchester City bata ƙara lashe ko da wasa guda ɗaya ba, inda aka doke ta a gasar Carabao Cup a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur. Haka wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta doke ta, Sporting Lisbon ta doke ta a gasar UEFA Champions League, sai kuma a wannan makon da aka ƙara doke ta a gasar wato Premier League, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta doke ta. Mafi munin tarihi da aka kafa wato Pep Guardiola, domin bai taɓa rashin nasara a wasanni guda huɗu a jere ba a tarihinsa na mai horaswa. Mu dawo batun na Rodri, wanda tafiyar tasa rauni ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko kuma ce ya haifar da wawa keken gibi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, gibin da har yanzu aka kasa cikewa a ƙungiyar. Dan wasan da ya samu rauni ne a karawar da wato Manchester City ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wasan da aka tashi can jaras, wanda ɗan wasan zai share tsawon kaka guda ba tare da ya ƙara taka leda ba a matsayin ƙungiyar wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙasar Spaniya da ya saba yana wakilta. Ƙididdiga ta nuna cewa ɗan wasa Rodri ya buga sama da mintuna 5,000 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙasar Spaniya, inda ya buga waɗannan mintuna ne a wasanni 63 da ya buga waɗannan ƙungiyoyi. Haka kuma tun daga watan Fabrairun shekarar 2023, wato Manchester City ba ta yi rashin nasara ba a wasan da Rodri ya fara a ƙungiyar. Haka kuma a cikin wasanni guda 11 da Rodri ya missing bai buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba, guda huɗu sun karkare ne a rashin nasara. Sai kuma na baya bayan nan yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi rashin nasara a wasanni guda huɗu a jere, abinda ba taɓa gani ba a yunkurinta da lashe kofi a karo na biyar a jere a tarihin gasar Premier League.